Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Boss, kashi na 9. Ai da yake hankali bai wadace shi ba, yo waye kai na gadan gadan. Da gudu na haye saman gado, shi ma ya hau yana bina. Tashi mami ta yi domin ganin za mu yi kanta. Ai da na ga zai min illa don har ya kai min naushi. Ni ko na ɗau wata fitila wacce na gani a kan durowa gefen gado. Ƙoƙarin rusawa a kansa nake, ya ƙwace ya faɗar da ita ƙasa ta tarwatse. Yana ganin haka ya kai na ya kwantar da ni. Ai kuwa kamar wata sa'a sai ya hau kaina ya riƙa kai min naushi ta ko'ina. Ihu nake yi domin har ya fasa min baki. Mami ko da komai ya ɗaure mata kai don bata zata abin namu ya kai haka ba. Tafi ta fara, sai lokacin ya koma gefe ta ce, "Bobo, watan har tsawon gidan naka ya kai ka kama mace kamar namiji ka haye ruwan cikin da ka riƙa kirɓa sai ka ce namiji? Lalle babu kunya babu tsoron Allah." Zama ya gefen durowa ya fara sauke numfashi. Mami ta ce, "Dukkan ku yayi muku kyau da kuka zaɓi wannan rayuwar, kuma wallah ba za a ɗau sati 2 ba ta tare a ɗakin ka ba matsayin matarka, sai dai mutuwa na yi." Abin da ta ce ne ya sa ni tashi, shi ma cewa yi me sanin mami ba ta rantsuwar banza ya sa hankalin shi tashi. Ita ko juyawa ce ta bar ɗakin, yana binta yana cewa, "Mami, karki mun haka, ya haƙuri." Ina kallon su yadda suke tafiya yana binta domin na da ku. Da ƙyar na tashi na ɗau wani jug na glass da yake kan tebur na bi shi a baya. Bai san ina bin shi ba, kawai saukar shi ya ji a kansa. Sai na ji wani sanyi, dan ko ba komai ni ma na fitar mai da jini. Na ɗauka a nan haukan ya ƙare, ashe diraman na gaba. Dan da na fasa mai jug ɗin sai da ya daɗe a tsaye ya samu nutsuwa. Domin mami tafiya ta ta bar mu, don ta rasa mami ma za ta ce. Wata irin shaka ya kai mun ya matse ni a jikin bango yana, "Ni kika ji wa ciwo?" Ganin ba sarki sai Allah, sai na hau iskar ƙarya. Nan na fara cewa, "Ka sake mu ko mu illata ka." Da sauri ya sake ni zai gudu, na kamo shi na haye jikinsa ne ta kai mai duka da dukkanin ƙarfi na a ko'ina. Sai ga Allah bai na ihun kiran mami. Ba inda ba ma rigitsa ba a falon. Sai da na gaji nan kaina na koma gefe ina kuka. Shi ma a dogo kujera ya zauna sai nishi yake domin kuwa ya daku. Da na kalle shi ya so bani dariya don fuskar nan ta yi mugun jari ta kumbura. Tashi ya yi ɗan shiga wani lungu, sai gashi ya fito da ruwa. Nan ya kafa baki bai sauke ba sai da ya shanye tas. Kasa riƙe dariya ta ne nake kyakkyatawa. Nan ya ɗaure fuska. Ni kai na kishirwan nake ji, na ƙarasa inda na ga ya shiga, ni ma na je na ɗau ruwan na sha. Mun daɗe a zaune, yunwa na neman hallaka ni, shi ko baccin wahala ne ya ɗauke shi. Sai numfashi yake a wahalce. Ni ko tashi na yi. Sai ga mami ta bi mu da kallo, ganin ta yasa na miƙe da ƙyar ina dukar da kaina. Dan sai yanzu na ji kunya abubuwan da muka yi. Mami ce ta ce, "Sannu." Tana faɗan hakan ta koma. Ba jima ba sai ga wata da alamu yar aiki ce ta shigo da abinci, jollof rice ce sai kuma cikin da drinks. Ajiyewa ce ta ce, "In jajiya, wai in kin gama a gasa ciwon jikinki a miki dressing, sannan ki sako za ku yi magana." Ina kai abinci baki na na ce, ko yaya za a yi ma zaman aure da wannan mutumin da mami take so ta lakaba min shi? Kawai ce mata na yi to. Sai da na ne gyatsa sannan na fara ƙoƙarin miƙewa. Babu inda baya yi min ciwo, ji nake kamar in saki ihu dan zafi. Wannan mutumin dukan jaki ya mani. Dan dai mami ce ta kiran da wallahi kwanciya zan yi inda na ci abincin. Sai da aka nuna min ɓangaren ta ainihin kuma na kuma yarda akwai Allah. Ya salam, ɓangaren mami babban harka ne. Wasu irin kujeru ne wanda ma ba za ka iya misaltawa ba. Zama na saman kafiyar ganin tana danna laptop. Ta kai kusan minti 15 duka kafin ta ɗago tana kallo na. Ta ce, "Ki je Saratu ta nuna miki inda za ki alwala ki sallah, za ta ɗauko Akwatin taimako ta gyara miki ciwon da kika ji. Dakewa ne na ce, "Mami, gida zan." Ta ce, "In kika je gida me za ki ce wa umman ki ya same ki?" Eh. Mun shiru ina kallon ta ce, "Maza tashi, ba na son ki ƙara cewa wani abun. Ki dawo nan, ina jiran ki in kun gama." Tashi ne Saratu ta kai ni wani ɗaki ne alwala, ta bani da duma da hijabi. Sannan na yi alwala, ta nuna min wajen sallah. Da ƙyar ne sallar domin duka jijiyoyi na azaba suke min, ina rintsa ido ina komai. Ina idarwa na tafi falon mami, na tarar da ita kan dadduma. Ni hankali na koma gida, na san hankalin Umma zai tashi in ta ji ni shiru. Sai dai mami ko kallo na ba ta ba, ta ci gaba da lazimi ya aka kira ishayi. Na fita na koma ɗakin, ni ma ne sallah. Sannan na fito na koma gun mami. Wannan karan na tarar da mami zaune. Ta ce, "Ina wayarki?" Na ɗan yi shiru alamun tunani, sai na ce tana ɗakin Bobo. Kamar haka na ji tana cewa ni je. Da kanta ta gano, ta ce ko tana ɗakin Bobo ne. Ni da ban ce komai ba, ta kira Sare da ce, "Sare, je ki ɓangaren Bobo ki." Sai kuma ta ce ko kuma bar shi, baya son kuna zuwan mai ɓangare. Jalila, ai kina da lambar maman taki ko? Jinjina kai ne ta da wayar ta ce, "Ba lambar na kira." Na kira. Sa mata lambar ne. Ta kira, ta kai kunne, gaisa suka yi. Mami ta ce, "Yaran lafiya? Dama Jalila ce tana tare da ni, gobe insha Allah zan kawo ta da kaina. Akwai magana da nake so mu yi." Ko me Umma ta ce oho, ni dai ban ji ba, sai ta ce insha Allah sai na zo. Suka sallama, ta ajiye wayar. Duba na ce ta ce, "Kina da saurayi?" Girgiza mata kai ne da sauri. Ta mai da kallonta a kan TV, ba ta kuma cewa komai ba. Saratu ce ta zo ta yi diresin ciwon tana goye gefen bakina. Shi ma ya shigo sanye da jallabiya yana miƙa. Ya ce, "Wallahi mami, jikina duk ya tsami." Bai ƙarasa ba muka yi ido biyu. Shi ma ya zuba min ido ya ce, "Wai me kike a nan har yanzu?" Na ce, "Ai wannan ba damuwarka ba ce malam, tunda ba gidanka ba ne." To idan ba gidana ba ne nawa ne? Kar ki kuskura ki ce za ki raina ni, wallahi zan tattaka ki a nan. Ne wani irin tafi na ce, "Wallahi ƙarya kake, sai ka ce wata cinnaka, duk abin da kai mun sai na rama." Kai na yi gadan gadan na miƙe da sauri, yana zuwa na takumo shi na ce, "Me yasa kake taba mana mutuniyar mu? Za mu yi ajalin ka fa." Salati ya fara yana, "Mami, na shiga uku ne, Shawwal zo ki kora su da kursiyu." Mami ta ce, "Shawwal, zan yi maganin ka da wannan ɗabi'ar taka. Tunda na ga haukan naka gaba yake yi ba baya ba." Zai magana Sa'ar ta shigo ta ce, "Hajiya, Ummu Nusaiba ce ta zo, tana falon ƙasa, waya miki magana." Mami ta ce, "Je kiki ce ta hauro." Shawwal ne kalle ta ce, "Mami, me yasa zaki ce su shigo? Me yasa ke ba za ki fita ki same su ba? Ni ba ban yarda da mutanen nan ba." Mami bata kula shi ba. Ni kuma na koma na zauna ina mai da numfashi, Sare ta ci gaba da abin da take min. Kallon ƙofa ne jin wani irin kamshin turare mai tsayawa a ƙirji, irin su Binta Sudan ɗin nan. Sai na fara jin zuciyata na tashi, na kalli wacce ta shigo. Gaba na ya mummunan faɗuwa, ita kanta kallo na take yi. Na fara addu'a domin neman tsari a zuciyata. Kallon ƙofa ne jin wani irin kamshi mai tada hankali. Irin su Binta Sudan din ne na fara jin zuciyata na tashi. Na kalli wacce ta shigo, gaba na ya mummunan faɗuwa. Ita kanta kallo na take, na fara addu'a domin neman tsari a zuciyata. Mami na ganin ta da barbarce tana, "Sannun ku da zuwa, ku shigo." Shiga suka zauna. Umma ta ce, "Mun same ku lafiya?" "Lafiya lau." Musamman sai cin gam take tana kallon kowa a falon tana mai kallon banza. Umma ta ce, "To mun zo ba ku haƙuri ne akan abin da ya faru, ke ni sai ba wa yayin ki haƙuri." Sai da ta cin gam ɗinta tana wani tauna kaskas, sannan ta ce, "Ya abubu, ka yi haƙuri. Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba." Miƙe waye ya fita, Umma ta ɗaga murya tana, "Ala baka haƙuri." Sake kallon ta ta yi, sake kallo na ta, ta kalli mami ta ce, "Ba kowa kuka yi ne?" Mami ta ce, "Ifiye ɗin Shawwal ce."
Ɗan shiru ta yi na wasu daƙiƙu kafin ta ce aiki za su kenan cikin daren nan. Mami bata ce komai ba. Ummi ta miƙe ta ce Hajiya dama kuma da biyu na zo. Kin ga turaren da ƙawata Hajiya Turai ta kamun daga Dubai. Kafin mami ta ce wani abu ta kama hanta ta shafa mata ta kai mata hanci. Ni dai ina kallon su da mamaki. Ta ce Hajiya kika ji shi? Mami bata ce komai ba sai riƙa kai da ta tana gyaɗa mata kai. Murmushi ta yi ta ce da kamshi ko na san za ki so shi sosai. Nan ta koma ta zauna. Ta ce dama sanin sai ba ne za su yi ankon bikin kawarta. Bude bakin mami sai cewa ta yi nawa ne? Miliyan 10 ne ba yawa. Zuba mata ido ne ina tunanin wani anko ne miliyan 10. Sai na baza ido ina sauraron me mami za ta ce, sai na ta ce ba na akawun nan ba. Ni sai na ji wani abun bambara kwai. Cikin dakiya na ce mami miliyan 10 fa anko ai yayi yawa. Wani kallon mami ta min na dukar da kai. Na zaba ce ta dube ni duba na wulakanci da kallon banza ta ce an ce KPA ce ko? To ki tsaya iya matsayin ki, in ba haka ba wallahi za ki sha mamaki. Inda na lura da mami kamar tsoron su take yi. Kawai ina ji ina ganin ta tura wannan kuɗin. Me sa ciwon rai, amma ba inda na iya tunda ba hurumi na bane. Duba wayar da ta yi bayan ta ga ala ta ce kuɗin ya shigo Hajiya. Sun shiga sai dai kuma gobe ƙarfe 4 akwai inda za ki raka ni. Mami ta ce to. Miƙewa suka yi sun kai ƙofa na sai bata je ta ce Hajiya kin dai tabbatar a iya matsayin PA ta tsaya ko? Ba abin da kike shiryawa dai ko? Mami za ta magana wayar Ummi ta gara suka fita ba tare da sun ji amsar da za ta ba su ba. Sai ya kai mami ce bayan sun fita na miƙe na koma gefenta. Na ce kina lafiya? Ta kama hannuna ta ce Jalila taimaka ki kama min kaina. Bugawa yake gashi ina jin zazzaɓi. Dafa kanta ne na fara mata da tun kan gama bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Kana kallon ta ka san a walace take baccin. Wani abin ya ɗaure min kai na miƙe ne ɓangaren shi. Baya falo ban tsaya bata lokaci ba ne bedroom ɗin sa na sayar da shi zaune bakin gado. Shi ma riƙe da kai. Sai da na sallama kusan sau uku wanda sai da na shiga na tuna da ban yi sallama ba. Ɗagowaye yana kallo na idanuwansa jajir kamar garwashi ya zuba min ido. Ba tare da tunanin komai ba na ƙarasa kusa da shi na zauna. Na ce zuwa ne mu yi magana akwai abin da na gano fa. Ba tare da ya ɗago ba na ce ɗazu ne da wannan matar ta shigo ɓangaren mami kawai sai suka ce mami ta tura musu kuɗin anko miliyan 10. Sannan bata ce komai ba ta tura. Ni dai abin da na gani mami kamar tana tsoron su ne ta kasa magana. Da suka tafi kuma ta fara complain tana ciwon kai. Shiru ya mun na lokaci can ya ɗago muna haɗa ido na tsorata da yanayin shi. Cikin wata irin murya mai firgitarwa ya ce to ni da ke ga me kike so in mata? Me ya dangantaka ɗita da ita? Dan Allah fita mun daga ɗaki kafin ki sha mamaki. Miƙewa ne cikin jin haushi na ce mahaifiyarka ce fa kake wannan magana a kanta. Har rashin hankalinka ya kai ka faɗi wannan maganganun akan maminka? Ban ƙarasa ba ya ɗauke da marin da sai da ya taɓa ganina da jina. Na dafa kuma tuna ina kuka ya tsaki ya shige ban ɗaki. Wannan abin ya mugun bani mamaki na daɗe a tsaye kafin na fita na koma ɓangaren mami. Wannan lokacin na tarar da ita zaune sanye da hijabi. Ina shiga falon da ta miƙe ta ce yauwa Jalila, ke nake jira gidanku za mu in ga mahaifiyarki. Duba wani agogo ne da ke manna a ɗakin na ga kusan ƙarfe 9. Na ce mami karki damu zan iya zuwa da kaina. Girgiza kai ta kama hannuna kamar dai wanda yake da wa'adin yin wani abu. Ta gani ta ce ni sauri ba da lokaci Jalila. Na ce me yasa kika ce haka mami? Me zai faru? Bata ma na amsa ba ta kira direba ya taho da gudu ni ko na kura inda na hango su na sai ido. Su ma kallon mu suke har muka shiga baya. Direba ya ja motar muka yi gida. Umma ta yi mamakin ganin mu don har sun rufe gida muka buga. Gaisa Umma ce na ga tana ta kallon fuskata saboda akwai haske a tsakar gidan. Lura da hakan da na yi ya sa na shige cikin ɗaki. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.